Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna wallafar Nana Halima. Da kallo take bin sa sai ta riƙe hannunsa guda ɗaya tana kallon sa tace, "Sultan, kana buƙatar ka yi wanka ka kwanta." Bai motsa ba, hakan ya saka ta matsa hannunsa, nan ma bai motsa ba. Sai ta yunkura za ta tashi ya riƙe hannunta, dole ta dawo ta zauna tana kallon sa. Ganin yayi shiru sai ta fara cewa, ita rayuwa haka take, in yau ta yi maka daɗi, gobe ba za ta yi maka daɗi ba. Ga mai imani sai ya gode wa Allah, ya kuma sake imani da Allah, domin shi ne yake ba da farin ciki, shi ne yake ba da akasinsa. Mutuwa, rashin lafiya duka na Allah ne. Zai ɗauki ran wanda yake so a lokacin da yake so, ya kuma raya wanda yake so a lokacin da ya so. Idan Allah ya tashi karɓar ran ɗan adam, baya duba abin da ya haifa ko kuma wanda zai bari, domin dama ba shi ne yake rayawa ba, Allah ne yake rayawa. Dan ya ɗauke iyayensu, babu abin da zai ragu daga cikin rayuwar da ya tanadar wa wanda suka rasa iyayen nasu. Idan Allah ya jarabci bawa da jarrabawa, in dai yana da imani, wallahi lazim alkhairi ce a gare shi. Ko mai jarrabawa ta saka bawa kuka ko dariya ko rama ko ƙiba, to a wajen Allah alkhairi ce. Kuma idan ka saka idanu cikin lokaci kaɗan, alkhairin zai zo har cikin shimfiɗar ka ya same ka. Jarrabawar Allah akwai zafi, amma kuma akwai tarin nasarori a cikinta, waɗanda babu wanda ya isa ya baka face shi da ya halicce ka. Sultan, ko me ya faru a rayuwarka? Tun kafin ka zo duniya Allah ya rubuta faruwarsa. Babu ruwa ko iskar da zai goge shi sai in ya so. Ka kwantar da hankalinka Sultan, Allah yana tare da kai a duk inda kake. Shi ne ya tsara faruwar dukkan waɗannan abubuwan, kuma shi ne zai kawo sassauci a cikinsu. Shi ne ya nufi rasuwar Abba, ya nufi mama da kwanciyar rashin lafiya, ya kuma bayyana mana manufar Haidar duka a lokaci guda. Damuwa ko tashin hankali ba zai kawo mafita ba, sai dai ya sake lalata komai Sultan. Mu gode wa Allah domin wannan shekarar ya jarabce mu da jarrabobi kala-kala masu tarin yawa. Kuma muna ji a ranmu alkhairi ne a gare mu domin mun yi tawakkali mun karɓi ƙaddarar hannu bibbiyu. Ka yi haƙuri kaji. Yana jin dukkan abin da take faɗa, hakan ya saka shi matse hannunta sosai. Sai ya zame ya kwantar da kansa akan cinyarta, ya ɗora hannunta a kansa har lokacin bai ce komai ba. Ya ce, na rasa Abba, mamana tana asibiti bata san wane ne tare da ita ba, ke ma ana ƙoƙarin raba ni da ke. Suhail ana so a kashe shi saboda ni, ga Aliyu ma, zuciya ta zafi take yi. Ya ƙarasa faɗa muryarsa na rawa sosai. Shafa kansa take yi a hankali ta ce, ka yi kuka Sultan. Zubar hawaye zai kawo maka sassauci a zuciyarka, don Allah ka yi kuka kaji za ka ji daɗi a zuciyarka. Ka yi kuka Sultan please. Ta sake faɗa muryarta na rawa sosai, kamar ta bashi umarni sai hawaye suka fara sakowa daga idanuwansa. Wani yana bin wani, ya juya kansa ya kifa kansa a cinyarta yana kuka sosai, har tana jin sautinsa a cikin kunnenta. Ita ma kukan take yi tana shafa kansa tana faɗin, Allah yana tare da kai a duk inda kake, shi ne zai kare ka daga sharrin dukkan masu neman ka da sharri. Allah zai daidaita lamuranka duka su dawo daidai cikin lokaci kaɗan. Allah yana sane da komai, shi ya nufi faruwar komai, shi ne yake aiwatar da komai. Ka miƙa masa lamuranka, na tabbatar komai zai wuce kamar ba a yi ba. Tana kuka tana magana, shi ma yana kuka. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka yana kuka. Sai daga baya ta ji yana jin numfashi alamun kukan ya tsaya, yana jin zuciyarsa na sassautawa. Abin da ya tokare masa ƙirji yana raguwa a hankali. Juya da fuskarsa yayi yana kallon sama, ya saka hannu ya dafe jijiyoyin kansa. Hannunsa ta cire ta saka nata hannun a wajen, tana jin yadda kansa yake ciwo kamar zai cire. Fuskarsa ta yi ja sosai, nan da nan kuma sai ya fara rawar sanyi, zazzaɓi ya sake rufe shi. Tashi ta ga yayi, ta yi saurin miƙewa ta riƙe shi. Suka shiga ɗaki, sai ta ga ya wuce ban ɗaki kai tsaye ta bi bayansa. Ta ga yana amai a cikin sink. Riƙe shi ta yi, duka shayin da ya sha sai da ya dawo. Ta zuba masa ruwa ya wanke bakinsa, ta sake riƙo shi suka fito. Ya kwanta a kan gado ta juya, ta koma ban ɗakin ta ɗauko ƙaramin towel da ruwan sanyi ta ƙaraso inda yake, tana goge masa jikinsa da towel ɗin. Ƙarami ta sake nannaɗewa ta ɗora shi a goshinsa, ta kuma shiga ɗakin ta sake ɗauko wani ta ci gaba da goge masa jikin nasa. Sai yake jin daɗi, zafin Jikin nasa yana raguwa. AC ta kashe, sannan ta kashe hasken ɗakin, ta sake dawowa ta zauna inda yake, tana ci gaba da goge masa jikinsa, idanuwansa a limshe har lokacin. Za ta kuma miƙewa ya riƙo hannunta ya dube ta ya ce, "Ki kwanta." Ta kalle shi don ta ɗauka ma ya yi bacci, ta ce, "Zan kashe hasken falo ne." Kai ya girgiza a hankali. Babu yanda za ta yi, haka ta kwanta a gefensa, ta ɗaura kanta a ƙirjinsa, ya riƙe ta shi ma suka yi shiru kafin ta ji bacci ya ɗauke shi. Sai ta bari baccin nasa ya yi nisa sosai, ta tashi ta fito falo ta kashe komai na falon. Ta kwashe duka kayan ta dawo da su ɗaki. Abin da ta dafa masa ta ci kaɗan, ta sha magani a cikin maganinsa don kanta ciwo yake sosai, ta dawo ta kwanta ita ma bacci awon gaba da ita. Ka yafe min Asad, na san na cutar da kai, ka amince da ni na ci amanarka, kana so na ni kuma ina amfani da son da kake min ina cutar da kai. Ka yafe min, kar su jefa ni a wannan wutar, ka ce ka yafe min Dif. Dif, ka yafe min dan Allah. A firgice Asad ya miƙe zaune yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sultan, lafiya?" Rauda ta tambaya tana kallon sa, ya kalle ta ya ce, "Mafarki na yi da Haidar." Shiru ta yi bata ce komai ba. Ganin yanayin jikinsa da sauƙi ba kamar ɗazu ba sai ta ce, "Ka saka shi a ranka ne shi yasa, ka koma ka kwanta." Kallon agogo yayi ya ga ƙarfe 2 ne na dare, sai ya miƙe kawai ya shiga banɗaki ya alwala. Ya zo ya tayar da sallah a zaune don ba zai iya yi a tsaye ba. Tana so ta yi sallar amma kanta ciwo yake mata, ga jikinta da yake mata ciwo gaba ɗaya, amma sai ta yi ƙoƙarin yaƙi da shaiɗan ta miƙe. Daidai lokacin ya idar ya kalle ta ya ce, "Ki koma ki kwanta." Kai ya ga ta dafe sai ya miƙe tsaye ya ƙaraso inda take. Ya riƙe mata kan ya zaunar da ita ya ce, "Sannu kin ji?" Kai ta ɗaga ya fara yi mata addu'a akan nata kafin ya kwantar da ita ya rufa mata bargo ya koma ya ci gaba da sallah. Sai da aka yi asuba kiran sallah ya tashe ta, tashi ta yi ita ma ta ɗauka ma zai fita masallaci, sai ta ga bai fita ba, a ɗakin suka yi sallah. Ta zauna bayan sun idar tana jan carbi. "Barka da asuba Sultan." Kallonta yayi fuskar nan babu walwala ko kaɗan, ya matso kusa da ita ya ce, "Ya jikin naki, me kike ji yanzu?" "Babu komai, ciwon kan ma ya tafi. Ya naka jikin?" Ta faɗa tana kai hannunta wuyansa. Ta ji har lokacin akwai zafi kaɗan ta ce, "Zazzaɓin nan ya ƙi barin kafa." Miƙar da ita yayi yana kallon cikinta sai kuma ya kwantar da ita ya ce, "Bacci." Ta ce, "Na yi bacci fa sosai, kai ne ya kamata ka sake kwanciya, har yanzu bacci bai ishi ƙwaƙwalwarka ba Sultan." Bai ce da ita komai ba, ta sake cewa, "Don Allah ka kwanta." Bai ce komai ba ya kwanta a kusa da ita, ta riƙe hannunsa, shi kuma ya ɗora hannunsa a cikinta yana lumshe ido, bacci yana so ya ɗauke shi. Ya riga ta yin bacci sai daga baya ita ma ta yi, don ta fi so ta ga yayi baccin ita ma. Sai ƙarfe 9 na safe sannan ya farka, ganin bacci take yi ya lallaɓa ya tashi ya yi wanka, ya fito yana kallon kansa a madubi. Shi kansa ya san ya rame sosai, sai ya yi ajiyar zuciya. Ya shirya cikin shigar alfarma, ko yunwa ma baya ji ko kaɗan. Ya sauka ƙasa nan ya tarar da uncle yana jiransa. Gaisawa suka yi kafin suka fita wajen baƙi. Zuciyarsa tana wajen mama da Aliyu da kuma Suhail. Ranar ya wuni babu laifi. Uncle da kansa yake sakawa ya taso ya saka shi cin abinci. Haka zai ɗan ci kaɗan ya haƙura su sake komawa wajen mutane. Da daddare bayan mutane sun tafi, bayan ya yi wanka ma ya canja kaya. Nan yake sanar da uncle za shi ya duba mama, ya ce masa su je tare. Rauda ganin zai sauka ta ce, "Sultan, ni ma zan je na ga jikin maman." Kamar ba zai bari ba sai kuma ya kyaɗa kai suka taho tare. Motar ta daban, tasa da ta uncle daban, haka suka tafi. Har lokacin mama a some take bata farfaɗo ba, amma jikin yayi kyau. Numfashin nata na sauka yanda ya kamata. Suhaima ta ware ita ma kamar ba ita ba. Asad yana kusa da mama yana kallonta, zuciyarsa duka babu daɗi. Kafin ya kalli Suhaima ya ce, "A ina Aliyu yake?" Ta ce, "Yana ɗakin kusa da wannan." Shi kuma Haidar yana. Kallon da uncle ya yi mata ya saka ta tsaya da maganar, ya kalli uncle ɗin ya ce, "Ina Haidar ɗin yake uncle? Me ya same shi yake a nan?" Uncle ya sauke numfashi cikin damuwa ya ce, "Jiya ne aka kira aka sanar da ni babbar mota ta taka motarsa da yake ciki, yanzu haka yana ICU an masa tiyata, jikin nasa dai babu daɗi." Saka Sad ya yi yana kallon uncle kafin ya miƙe tsaye bai ce komai ba, ya fita zuwa inda aka ce yana nan ɗin. Baya shiga ICU sai dai a tsaya daga waje, amma kasancewar asibitin su ne kuma an san waye shi Asad ɗin, hakan ya saka ya shiga shi shi kaɗai yana kallon Haidar ɗinsa da yake a kwance, an naɗe masa kansa da bandeji, hancinsa manne da abin da yake taimaka masa wajen yin numfashi, amma duk da haka numfashin a ƙirjinsa yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya furta kenan a bayyane yana sake kallon Haidar da idanuwansa suke rufe, kansa duk ya ji ciwo, ƙafarsa a ɗaure, haka hannunsa ma. Ya jima yana kallon Haidar kafin ya fito jiki a sanyaye ya shiga inda Aliyu yake, dan shi ya ma fi Haidar jin jiki.
Bai iya cewa komai ba, har suka koma gida baya magana. Ganin yanayin da yake ciki, Rauda ma bata yi masa hayaniya ba. Haka suka kwanta babu wani wanda ya ce kanzal, tunda suka koma bai ce ba, ita ma bata ce ba. Ita ce ta iya yin bacci, shi kan bai iya yin bacci ba. Zuciyarsa saka masa mummunan abu take yi. Da wuri ya tashi, lokacin ma bata tashi ba. Ranar addu'ar ukun Abba kenan. Ya fita aka yi sadaka ta abinci da ta kuɗi, sai bayan an kammala ya shiga wurin uncle. Ya same shi a ɗaki yana amsa waya. Kallon Asad ɗin ya yi bayan ya sauke wayar ya ce, Haidar ne ya farka. Sun ce yana ta kiran sunanka ya ƙi yin shiru, an masa allurar bacci, yanzu tsoron farkawarsa ake yi. Asad ya sauke numfashi ya ce kana da baƙi, yana faɗa ya fita ya koma cikin jama'a, aka ci gaba da amsar gaisuwa. Har dare bai samu ya huta ba, duk da cewa da ka kalle shi ka san akwai damuwa a tattare da shi, amma yana ƙoƙarin kawarwa sosai. Da daddare bai yi shawara da kowa ba, ya saka aka ɗauki mota aka tafi kai shi asibiti, kai tsaye wajen Haidar ɗin ya nufa, ya same shi ido a buɗe. Tsananin azaba ta saka shi yana ta juya kansa. Dukkaninsu suka shiga ɗakin, Haidar yana ganin sa sai ya fashe da kuka. Asad ya ƙarasa inda yake yana kallon sa shi kuma yana kuka. Haidar ya ce, sakamakon ƙaunar da ka nuna min kenan Asad, na yi maka muguwar sakayya, na so kashe ka sai Aliyu ya cece ka, ya sadaukar da ransa sabida kai. Ya yi shiru saboda numfashinsa da kuma ciwon da yake ji ya ce, ƙaunar da ka nuna min bata amfane ka da komai ba. Ka amince min na butulce maka Asad, ka yafe min, ya faɗa yana jin numfashi da ƙyar. Gangar jikinsa tana rawa sosai. Ya ce mama ta yafe min, matar ma ta yafe min, Aliyu ya yafe min, kowa ma ya yafe min don Allah na yi nadama. Yanda ya ja kalmar ƙarshe sun ji tsoro sosai, musamman yanda suka ga idanunsa suna juyawa suna kallon sama. Da sauri Suhail ya kira doctor, ya shigo da gaggawa ya tsaya a kansa, sai numfashinsa ya dawo daidai kamar ba shi ne yake ɗaukewa ba. Hannunsa Asad ya riƙe shi ma ya ɗora nasa hannun wanda jini yake shiga yana kallonsa ya ce, ina son ka Asad, na san ba za ka amince ba, amma Allah ya sani shaiɗan ne ya rinjaye ni na aikata dukkan abin da na aikata, ka yafe min. Asad idanunsa ne suka ciko da ƙwalla, ya kalle shi ya ce, ina son ka nema Haidar, na yafe maka dukkan abin da ka yi min wanda na sani da wanda ban sani ba. Ya ce, na gode Asad. Ya faɗa yana limshe idanuwansa ya koma ya kwanta, idanunsa suka tsaya waje ɗaya. Likitan da yake kansu ya fara duba shi yana taɓa jijiyar hannunsa wacce take daidai da bugawar zuciyarsa. Kowa ya zuba wa likitan ido ganin ya yi shiru, yana sake tabbatar da abin da yake ji a hannunsa kafin ya kalle su ya ce, Allah ya amshi rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda dukkaninsu suka furta kenan suna kallonsa cikin tsananin tashin hankali wanda ya bayyana a tattare da su gaba ɗaya. Asad kallon likitan kawai yake yi. Har lokacin hannun Haidar yana cikin nasa ya kasa cewa komai. Sai kallo kawai. Da doctor ya ga hakan sai ya ce, a yi haƙuri ranka ya daɗe, Haidar ya rasu. Limshe ido ya yi cikin sanyi ya buɗe ya kalli Haidar da yake kwance idanunsa a rufe. Ya riƙe hannunsa ya sauke numfashi har lokacin ya kasa magana. Uncle ya ce, likita ka tabbatar da abin da ka ce kuwa? Ya faɗa cikin tashin hankali yana kallonsa. Likitan ya ce, ƙwarai da gaske ranka ya daɗe, Allah ya karɓi rayuwar Haidar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya furta kenan yana sake kallon Haidar da yake kwance. Ƙarasowa ya yi kusa da Asad, ya dafa kafaɗarsa ya ce, dukkan mai rai mamaci ne Asad, rayuwa da mutuwa duka tana hannun Ubangiji, jarrabawa da ƙaddara duka shine yake ƙaddarowa, ka yi haƙuri. Asad ya sauke numfashi mai nauyi, yana jin wani abu mai girma yana danne masa ƙirjinsa. Ya zame hannunsa daga na Haidar, ya kalli Uncle da jajayen idanuwansa. Har zai yi magana sai kuma ya fasa, ya tashi tsaye ya fita daga ɗakin. Kuka Suhail yake yi, tausayin Asad yake matuƙa, ga mutuwar Haidar ta taɓa shi sosai. Uncle ya ce, a saka shi a ambulance mu tafi da shi gida. Doctor ya girgiza kai, dukkaninsu suka fito, suna ji suna gani aka fito da gawar Haidar aka sanya ta a mota. Ɗakin da mama take aka shiga, Uncle ya kalli ƙanwar mama da kuma Suhaima ya ce, Allah ya sake jarabtar mu da wata jarrabawar, sai dai mu gode masa mu kuma yi fatan Allah ya sa mu karɓi sakamako mai kyau. Haidar ya amsa kiran Ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk suka faɗa a gigice. Uncle ya ce, kun ga ku nutsu saboda ita, kun ga har yanzu bata farfaɗo ba, kar hayaniya ta tashe ta. Addu'ar ku yake buƙata ba kuka ko tashin hankali ba. Uncle ya kuma cewa, ku zauna a ci gaba da kulawa da ita da Aliyu, sai zuwa gobe za a yi jana'izar sa sai ku zo da safe. Ya faɗa yana juyawa ya koma. Dukkaninsu kuka suke yi sosai, ba ma kamar Suhaima da take jin ƙirjinta yayi mata mugun nauyi. Kafin su ƙarasa gida labari ya isa. Hankalin mutanen gidan ya tashi sosai, masu kuka sun fara, masu addu'a suna ta yi.
A ɓangaren mai martaba aka kwantar da gawar Haidar. Asad dai yana zaune kawai, amma Kanzil ya kasa cewa, sai kallo kawai. Ji yake kamar an saka da baibayi an saka a bakinsa, ɗacin da yake ji a zuciyarsa har kan harshensa. Uncle Asad kawai yake kallo, don tsoro yake bashi, yanayinsa ya canja gaba ɗaya. Tsoro yake ji kar shi ma wani abin ya faru da shi, shi yasa duk mintuna kaɗan sai ya juya ya kalle shi. A nan falon Abba aka yi wa Haidar wanka, duka Asad yana zaune bai motsa ba, aka yi masa sutura, aka sanar da 'yan uwa jana'izarsa da ƙarfe 9 na safiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Asad yake ja a zuciyarsa, dan nauyin da yake ji na zuciyarsa kalmar ce kawai za ta saka ya ji sauƙi da sassauci a ciki. A nan suka kwana, Asad kuwa rantsawa bai yi ba, kallon fuskar Haidar kawai yake yi, sai ya ji wani abu ya soke shi a zuciyarsa, ya rintse idanuwansa dan har gangar jikinsa yake jin abin. Da ƙyar Uncle ya saka shi a gaba zuwa ɓangarensa, ya zauna a falo ya saka shi ya yi wanka ya shirya. Zuwa lokacin jama'a sun fara taruwa. A lokacin su Suhaima duka suna tare da gawar suna kuka, mutanen Kano 'yan uwan mama duka sun iso. Na aka fitar da gawar Haidar, aka sallace shi, aka tafi kai shi makabarta. Bayan an dawo aka zauna sabon zaman makoki. Kowa ya zo Asad yake nema da mama, aka ce mama ba ta nan sai a nemi Rauda. Gaba ɗaya komai ya sake cuɗewa waje ɗaya. Rauda ta ji rasuwar sosai, ta sha kuka, ana tararrashin ta saboda yanayin jikinta. Don Umma bata ɗauka ma ba za ta fara bleeding ba saboda tashin hankalin yayi yawa sosai. Rauda duk yadda ta so ta ga Asad abin bai yiwu ba. Jama'a sun yi yawa kamar biki. Ita kanta gashi ba lafiya ce da ita ba, tana waje ɗaya a zaune, jikinta yayi zafi matuƙa. Sai da daddare 'yan gidansa suka tafi bayan sun saka ta ta yi wanka, ta ci abinci, ta sha magani. Wajen ƙarfe 9 sannan ta tashi da niyyar tafiya wajensa. Sai ta ga sabuwar namba na yi mata waya. Ɗauka ta yi, tana tsaye sanye da hijabi, da sallama ta ji an ce, "Fulani, uncle ɗin Asad ke magana, kina ji na?" Rauda ta amsa da faɗin, "Ina ji uncle." Ya ce, "Ki yi ƙoƙarin zuwa wajen Asad yanzu, na baro shi yana sama an saka masa ruwa, ki je ki same shi. Abubuwa sun sake yi masa yawa, rashin wani a kusa da shi zai iya sakawa ciwo ya sake yin gaba." Rauda ta ce, "Insha Allahu uncle, yawwa Allah ya ƙara haƙuri." Ta amsa da amin tana kashe wayar tana sauke numfashi. Hijabi ta saka, ta sanya slippers, ta nufi ɓangarensa. Babu kowa a ɓangaren, shiru. Ta hau saman tana dafa bango, nan ta yi karo da shi a zaune a kan kujera. Ruwa yana shiga jikinsa. Roba ɗaya ta ƙare, wata robar tana shiga. Hannunsa dafe da kansa, da alama ciwo yake masa sosai. Hawaye ta ji ya sako mata, ta toshe bakinta tana kuka sosai. Ta dafa bango tana kuka mai sauti tare da juya kanta. Wani abu ta tuna sai ta yi saurin goge idanuwanta, ta karasa inda yake ta zauna kusa da shi. Sosai take jin zafin jikinsa yana shiga nata. Hijabin jikinta ta cire ta ajiye, ta saka hannu ta kwanto da fuskarsa kafaɗarta. A nan ta ji fuskarsa da ruwa, ta kalle shi sai ta ga ashe kuka yake yi. Zuciyarta ce ta sake karyewa, ita ma ta fara kukan. Jin sautin nata kukan sai nasa kukan ya ƙaru sosai. Ta saka hannu a bayansa ta riƙe shi. Kuka yake yi sosai, ita kuma kukan nasa ne yake saka ta kukan domin tausayinsa take ji sosai. Ta ce, "Ka yi haƙuri Sultan, mu ma wata rana haka za mu bar duniyar, kowa ɗan haka ne, ka yi musu addu'a, ita suke buƙata a yanzu. Haidar ya rasu, Haidar ya tafi ya bar ni, ya rasu mama bata sani ba, bata ga gawarsa ba, bata ma san an yi ba, ina son Haidar Muwaddati, ina son shi amma ya tafi har abada ba zan sake ganin sa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yafe masa, dan Allah ki yafe masa Muwaddati, ba dan ni ba, dan Allah." Ya karasa faɗa muryarsa na rawa sosai, sai ta sake fashewa da kuka. Ta ce, "Na yafe masa Sultan, wallahi na yafe masa, ban riƙe Haidar a raina ba, yanda kake son sa ni ma haka nake son sa Sultan. Allah ya gafarta masa ya bawa mama lafiya." Ta faɗa ita ma tana kuka kamar shi. Haidar ya furta yana jin numfashi cikin tashin hankali, zuciyarsa na bala'in soya. Ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, insha Allah Haidar yana aljanna." Ya sake cewa, "Mama na tana asibiti, abbana ya rasu, ga Haidar ɗina shi ma ya tafi, ga Aliyu yana asibiti a kwance, ya zan yi Muwaddati?" Ta ce, "Haƙuri za ka yi Sultan, Allah yana sane da komai, ya jarrabe ka ne da dukkan waɗannan abubuwan don ya gwada imaninka, ka jure ka daure ka karɓa da hannu bibbiyu sai ka dace a duniya da lahira. Na san akwai ciwo Sultan, na san akwai ciwo kaji, amma ka yi haƙuri. Allah ne ya ƙaddara hakan kuma shi ne zai yaye a kowane lokaci. Mutuwa akwai ɗaci, amma zai wuce na wani lokaci ne. Ka yi haƙuri ka jure don Allah. Addu'arka suke buƙata dukkaninsu ba damuwa ba." Ɗauke kansa daga jikinta ya yi, ya jingina da kujera yana jin numfashi da ƙyar, ƙirjinsa na sama da ƙasa. Ganin yanayin da yake ciki sai ta tsorata, hankalinta sai ya tashi. Ta ɗauki waya ta kira nambar uncle ɗin da ya kira ta.
Yana ɗauka ta ce, "Uncle, ka zo ka ga yanayin jikinsa ya yi zafi sosai." Ta faɗa tana kuka. Kashe wayar yayi, ta saka hijabi ta riƙe shi har lokacin ruwan bai ƙare ba, tana faɗin, "Sultan, dan Allah ka yi haƙuri." Kuka take sosai, hankalinta ya tashi ganin yanayinsa gaba ɗaya ya canja. Numfashinsa yake kamar zai ɗauke. Sallamar uncle ya saka ta ta miƙe ta bashi waje, ya ƙaraso shi da Dr. Yasir. Ya ƙarasa kusa da shi yana kallon sa, ya kalli doctor ya ce, "Doctor, ko a kai shi asibiti ne kawai?" Doctor ya sake kallon Asad sannan ya ce, "A can zai fi samun kulawa gaskiya. Ko iya hayaniyar gidan nan za ta ƙara masa ciwo, amma mu bar shi a nan ɗin sai a sake sabon treatment. Ko da yake ma in dai damuwa bata bar ran mai martaba ba, sauƙi ba zai samu da wuri ba." Ya faɗa yana ɓalle sabuwar allura ya ja ya zuba masa a cikin ruwan da yake shiga jikinsa. Doctor ya kalli Rauda ya ce, "Ranka ya daɗe, ita kanta tana buƙatar treatment saboda yanayin da take ciki. Zan iya cewa ta fi shi buƙatar samun lafiya duba da yanayinta." Uncle ya kalle ta ya ce, "Ita ma sai a saka mata ruwan ayi wanda zai saka ta ji ƙarfin jikinta, idan kuma magani za a bata duka ɗaya ne." Zama Rauda ta yi ita ma, ya sanya mata ruwan ya bata magani ya ce, "In ruwan ya ƙare ki sha maganin nan ranki ya daɗe, ai za ki iya cirewa ko?" Kai ta ɗaga alamun eh. Doctor ya kalli uncle ya ce, "Insha Allah duka za su samu lafiya. Na yi masa allurar bacci, gashi nan har baccin ya ɗauke shi. Kar a motsa shi. A bar shi haka ya samu cikakken baccin awa 8, idan ya farka wani abin zai ragu sosai." Uncle ya ce, "Ka tabbatar?" Ya yi murmushi ya ce, "Na tabbatar, uncle." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.